Littafin Shaƙuwa Ce, kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sajida na rungume cikin jikin Shema'u. A hankali Eti ya ƙaraso kafin ya miƙa ma Sajida hannu ya ce, "Come here, baby." Maƙe masa kafaɗa ta yi sil tana hawaye. Shema'u da ke rungume da Sajida ta ɗago tana duban Eti kafin ta dubi Sajida ta ce, "Saji, ki je wajen daddyn ki, kin ji? Kin ji, sweetheart?" Ta ƙarashe cikin tsananin damuwa. Wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai daga ni na kuɗin Bello. Maƙe kafaɗa Sajida ta yi a karo na biyu kafin ta ce, "Anti, don Allah kar ki tafi ki bar ni, kin ji?" Eti ya dubi Shema'u, ya dubi Sajida yadda suke riƙe da juna kam. Sai da Shema'u ta yi da gaske kafin Sajida ta miƙa hannu ma Eti. Kai tsaye motar sai ya nufa da ita. Hajiya wangale da baki tana kallon ikon Allah. Da ƙyar ta iya furta, "Yo, na ga bariki da ƙafafuwanta." Taɗa baki ta yi kafin ta nufi Maryama da ke tsaye gefenta tana hawaye. Ta janye hannunta ta ce, "Shige mu je. Su suka sani, kuma daga yau idan babu mai kai ki makaranta sai wannan aljanan, ni zan wanke ƙafafuwata da kai tun da Allah ya sa da ƙarfi na ras." Ta fisge hannun Maryama suka wuce ciki. Wannan kenan. Suna shigewa Shema'u ta yi wata kafirar murmushi kafin ta ce, "This is the just beginning, Shema. Kin ji daɗin ki, ji daɗin ki. Da sannu za ki sami abin da kika jima kina buri." Karkaɗe jikinta ta yi ta tashi ta nufi zuciyarta, ta nufi motarta, zuciyarta fari ƙal. Duk maganar duniyar nan ta yi wa Maryama ta ki amsa mata, sai faman shan zuciya kurum take, alamun ta ci kuka. Hajiya duk sai ta ji babu daɗi, don kuwa ba ta jure fushin Maryama. Ɗan matsowa ta yi kafin ta ce, "Tashi mu je na kai ki, karki latti." Baki a ture ta ce, "Na fasa zuwa. Jarabawan fa ba za ki yi ba ne? Ba mu da shi yau, dama karatu za mu je yi." Ta yi maganar tana mai maƙewa haɗi da shigewa ɗaki. Wannan kenan. "Hello, kana ina ne?" Ta faɗa tana saka transcriptor. Daga ɗayan ɓangaren Hisham ya fashe da dariya. Wata irin muguwar dariya ya yi kafin ya ce, "Shema'u annoba, wani information kuma kika samu? Don na san haka kawai ba za ki kira ni ba, sai dai kin sami wani ci gaba ko kuma you are planning for something." Ƙasaitaccen murmushi ta yi kafin ta ce, "Kai dai ka sani, komai yana tafiya yadda nake so. I am pretty sure yanzu Eti zai amince gidansa ba za a taɓa zaman lafiya ba muddin babu ni. Na san wannan uwar tasa ita ce za ta zame min matsala, but I have my way to get rid of her." Cikin sauri Hisham ya katse ta da faɗin, "No, Shema'u, don't hurt Hajiya. Ko kin san Eti yana son Hajiya sosai fiye da komai a duniyar nan? Wait, what is wrong with you ne kam? You say you love him, but me yasa kike cutar da mutane da yake so? First kin raba sa da matarsa, uwar 'ya'yansa, kina ƙoƙarin rusa tarbiyyar da ya ba wa ɗiyarsa, and you his mother." Shema'u, you are hot. Katse sa ta yi da faɗin, "Hisham, don't tell me you are backing down. To idan ma ka haƙura da ƙudurinka ne, ni ban haƙura ba. Ni zan fi kowa farin ciki. Ba na so ka yi hurting Eti. Abu guda da nake gargaɗinka a kai shine, don't you dare think of betraying me. Wallahi Hisham, ka yi tunanin turning back ɗinka on me. I want down go alone. Tare da kai za mu faɗi ƙasa warwas." Tuntsirewar dariya ya yi kafin ya ce, "Stop being so sensitive. Haba mai Allah, ke ma kin san hakan ba za ta taɓa kasancewa ba. Ba zan yi ƙudurina ba, kuma ba zan janye ƙudurina ba. Yanzu me kike so kika kira ni hakan nan?" Murmushi ta yi kafin ta ce, "Yanzu na ji bayani, akwai wani yaro a nan Jambulo, Haris Buzu. Ina son ka taimaka min na san komai a game da shi. I want to work with him.
Ta ƙarashe tana murmushi. Murmushi Hisham ya yi, ya shafi kansa da ya sha askin low cut kafin ya ce, "What? Can I have return?" Murmushi ta kuma yi kafin ta ce, "Na san matsalar ka, ga nan zuwa." Tsare ta da idanu AT ya yi, yadda ta takure waje guda sai faman shan zuciya take, alamun ta ci kuka. Cike da masifa ya ci gaba da faɗin, "An sami kin ji hauka ne hot?" Ƙafafuwanta ya riƙe yana jijjiga ta, yana ci gaba da mata faɗa. Gaba ɗaya fuskarsa ta yi jajir saboda ɓacin rai. Jijiyoyin goshinsa sun yi ruɗu-ruɗu. Girgiza masa kai Sajida take, still tana hawaye, ba tare da ya iya faɗin komai ba. Ɗan dafa kansa ya yi haɗi da furzar da iska, gani yake kamar she is going too far. A hankali ya durƙusa gabanta yana kallon ta, tausayin su gaba ɗaya ya rufe sa. Yana tsananin son yaransa, musamman yanzu da suka rasa mahaifiyarsu. Hannu ya sa ya kamo hannayenta kafin ya ce, "Sweetheart, what you did out there was crazy. Haba Sajida, da girmanki, if to say Jamal ne ko Ni'ima suka yi abin da kika yi, zan musu uzuri na ce yara ne, but you at your age, haba Sajida, have you forgotten what this family had been through lately? Hot, or do you want to the same trend to repeat itself hot? Kar ki manta Sajida, if your mommy was here, do you think she will be proud of you? No, sweetheart. Ba za ta ji daɗi ba Sajida." Sajida dai hawaye kawai take yi yake kwaranya a idanuwanta. AT ya kuma kamo hannayenta kafin ya ci gaba da faɗin, "Sajida, my family are my first happiness. Ba zan taɓa yafewa kaina ba idan na bari wani abu ya same ku da ganganci, but I cannot do this alone. Ke ce babba, ke ce za ki taimaka min na kula da ku da ƙannayenki. Please sweetheart, kar ki sake irin wannan tunanin, kin ji?" Ya ƙarashe maganar fuskarsa dab da nata mai zuban hawaye. Gyaɗa masa kai ta yi kafin ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. But please Daddy, ka yi alƙawarin za ka roƙi Anty Shema ta zauna da mu a nan for good. Please Daddy, kar ka bari ta tafi Daddy, kaji?" Dan haka ƙirjin AT ya buga, ya ma rasa me zai ce ma Sajida. Tattaro naman goshinsa ya yi haɗi da ɗan furzar da iska kafin ya ce, "Sajida, antinki tana da tsarin rayuwar da ta yi ma kanta and she cannot be here for good. Saboda mace ce ita, sooner or later za ta soma tunanin gina nata family ɗin ita ma, sannan ta baro aikinta a can gida. Sweet is ya kamata da tuni ta koma aikinta. She also need to hear oh happiness." Sajida bai kamata bai kai aya ba ta soma ci gaba da sabon kuka. Riƙe hannayenta ya yi tana faɗin, "Daddy, please, this is all I want ask you. Daddy, don Allah kar ka bari ta tafi. Wallahi Anty Shema'u tana son mu, tana son zama da mu. Please Daddy, kar ka bari Hajiya ta kore ta. Do this for us, please." Ta ƙarashe cikin rawar murya. Sauke ta yi ƙasa AT ya yi kafin ya gyaɗa mata kai yana murmushi, kana yana cewa, "Okay, I will see what I can do. I will talk to you auntie. Hakan ya yi miki?" Saurin gyaɗa kai ta yi cike da murna. Ta ce, "Daddy, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Daddy, Allah ya biya ka." Bai iya amsa mata ba sai ficewa da ya yi daga ɗakin jiki babu laka. Yana fita Mama Juju ta shigo. Sajida ta tafi da sauri ta yi hugging nata. Riƙe ta Mama Juju ta yi suka ƙarasa suka zauna saman gado kafin ta soma tambayar ta abin da ke faruwa. Sosai ta yi ta faɗa wa Sajida jin rashin hankalin da ta yi. In yi haba yaya, haba yaya, ya zaki haka Sajida? Ba ki tausayin mahaifinku ne? Da wanne zai ji da rashin mahaifiyarku Ko kuma da fitinar da kike neman ɓullo masa? Haba, haba Sajida, wannan aikin ko Jamal ba zai yi ba balle ke. Jikinta a sanyaye Shema'u ta maƙale tana sauraron su, tana murmusawa ita kaɗai, har Mom shigowa ta yi tana tsalle Sajida akan abin da ta yi. Gaba ɗaya sai faɗa take mata. Jin Sajida ta soma musu kuka tana faɗin ba da gangan ta yi hakan ba ya sa Shema'u saurin shigowa ɗakin. Ta ƙarasa cikin tashin hankali tana faɗin, "What is going on here? Mom, me ke faruwa?" Rungume ta Shema'u ta yi kafin ta ce, "Oh Saji na, yi shiru abinki, ke ma ba son ranki ba ne kika yi hakan. Beside, thank goodness I was there and I was able to save you." Mama Juji dai ficewa ta yi cike da shakku game da Shema'u. Mom kuwa surfa musu masifa ta ci gaba da yi daga Shema'u har Sajida. Shema'u sai faman ƙyafta idanuwa take wa Mom. Ina Mom ta ƙi yin shiru, nan ta soma faɗin, "Haba, haba Mom, yarinya ce dai, sannun mu duka, sannan kuma mu duka mu 'yan adam ne, muna kuskure. For crying out loud, give her break, Mom." Cikin kuka Sajida take faɗin, "Anti, yanzu na gane ke da Daddy ne kawai masu sona. Hajiya ta mare ni, Mom ma ta mare ni, ta mini masifa, har ma Mama Juju masifa take yi mini." Shema'u ta kwantar da kanta akan Sajida cikin jikinta tana lallashinta, lokaci guda tana aika ma Mom kallon in saurare. Kin ga abin da nake ji miki ko? Wannan kenan. Da yamma Lis ya nufi gidan Hajiya yana sanye cikin ƙananun kaya da shike lokacin zafi ne, red arm shirt da baƙar jeans. Sosai kyansa sun ƙara fitowa sosai kamar wanda bai sha ruwa haka ba. Sanye take cikin purple top, kanta babu ɗankwali, gashinta mai cika wanda bai cika tsawo ba amma ba guntaye ba ne, tufke cikin ribbon kanta, zani ne ɗaure a jikinta. Ta yi rigingine saman tabarma ta bararraje sai faman karatu take, sam bata ji sallamarsa ba. Haka kurin ya tsinci kansa da faɗuwan gaba hango ta haka da ya yi. Still ya yi a wajen ya kasa ci gaba da tafiya. Kamar daga sama ya jiyo muryar Ilu mai gadi ya nufosa cikin sauri yana basa saƙon. Cikin sauri Maryama ta miƙe zaune zumbur tana kallon su daga can ƙasar bishiyar Hajiya da suke tsaye. Edi kuma cike da takaicin shigowar da Ilu ya yi har cikin harabar gidan ya soma masa faɗa da masifa sosai. Ilu ya shiga basa haƙuri yana basa saƙon, wato ma Ilu ya saba shigowa haka kenan. Edi ya faɗa haka cikin zuciyarsa. Gajeren tsaki kawai ya yi don kuwa sam Ilu ba shi da nutsuwa, irin mutanen nan ne masu barkwanci sosai. Hajiya kuwa ba za ta taɓa bari a sallame sa ba don koran saboda yana masa dariya. Zuru-zuru ta yi tana kallon yadda Eti ke sille Ilu, gaba ɗaya kasa tashi ma ta yi har sai da ya ƙaraso yadda take. A ɗan daburce ta soma gaishe sa. A taƙaice ya amsa kafin ya ce, "Ina ɗan kwalinki? Ina ɗan kwalinki? Ban hana ki zama haka ba ɗan kwali ba." Miƙewa ta yi zumbur cike da kunya ta nufi falo. Hajiya ta ɗauko hijab ta saka. Fitowa ta yi ta same sa yana nan zaune saman tabarman kujera, saman farar kujera. Ta fara gaishe sa ta yi kafin ta zauna a mazauninta. Haka kurin ta sami kanta da jin nauyinsa, musamman ganin ta a haka da uncle ya yi. "Hajiya ba ta nan ne?" Ya tambaya sanda yake ciro waya a aljihunsa sakamakon ƙarar shigowar saƙo da ya ji. "Eh, ta tafi dubiya gidan Baba Dije na maƙwabtanmu, ɗanta ne ya karye." Idonsa na ga a wayarsa yana karanta saƙon da ya shigo masa, yake gyaɗa mata kai kafin ya ce, "Allah ba ta lafiya." Sajida ta amsa da amin. "Ya karatun? Hope kina yi ko?" Gyaɗa masa kai ta yi ba tare da ya iya ce mata komai ba.
Sai da ya ɗan gyara zamansa, ya haɗe yatsun hannunsa waje guda, hannayensa na ɗaure a saman lips nasa, kafin ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Maryam." Da yamma Lis ya nufi gidan Hajiya, yana sanye cikin ƙananun kaya da shike lokacin zafi ne. Armless da baƙar jeans sosai, kyansa da ƙuruciyarsa sun fito. Sanye yake cikin purple top, kanta babu ɗankwali, gashin kanta mai cike da wanda bai fiye tsawo ba amma ba guntaye ba ne. Ta tufke su da ribbon, zani ne ɗaure a jikinta, ta yi rigingine saman tabarma ta bararraje, sai faman karatu take, sam bata ji sallamarsa ba. Oh sorry, a sai wannan nayi to ku yi haƙuri. Haka kurum ya tsinci kansa da faɗuwan gaba hangota da ya hakan. Ya yi still ya yi a wajen, ya kasa ci gaba da tafiya. Kamar daga sama ya jiyo muryar Ilu mai gadi ya nufo su cikin sauri yana ba sa saƙon. Cikin sauri Maryama ta miƙe zaune tsumbur tana kallon su. Daga can ƙasar bishiyar Hajiya suke tsaye. Eti kuwa cike da takaicin shigowar da Ilu ya yi har cikin harabar gidan, ya soma masa faɗa sosai. Ilu ya shiga ba sa haƙuri yana ba sa saƙon, wato ma Ilu ya saba shigowa kenan haka. Eti ya faɗa haka cikin zuciyarsa. Gajeren tsaki kawai ya yi, don kuwa sam Ilu ba shi da nutsuwa, irin mutanen lalle masu barkwanci sosai. Hajiya kuwa ba za ta bari a sallame sa ba saboda yana ba ta dariya. Oh sorry, ku yi haƙuri, wallahi na manta sai na yi nan. Hajiya ba ta nan ne? Ya tambaya sanda ke ciro waya a aljihunsa sakamakon ƙaran shigowar saƙo da ya yi. Ta tafi dubiya gidan Baba Dije na maƙwabtansu, yaronta ne ya karye. Idonsa na ga wayarsa yana karanta saƙon da ya shigo masa, yake gyaɗa mata kai kafin ya ce, "Allah ya bata lafiya." Sajida ta amsa da amin. Ya karatun? Hope kina yi ko? Gyaɗa masa kai ta yi ba tare da ta iya furta komai ba. Sai da ya ɗan gyara zamansa ya haɗe yatsun hannunsa ya ce waje guda, hannayensa na ɗaure saman lips ɗinsa, kafin ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Maryam." Ɗago kai ta yi tana dubansa, lokaci guda ƙirjinta ya kuma yankewa ya faɗi. Cikin sauri ta sadda kanta ƙasa. "Maryama," Eti ya jiyo yana faɗin. "Regarding what happened earlier, kin yi haƙuri, ki haƙuri kin ji?" Saurin girgiza kai ta yi kafin ta ce, "Uncle, ni ce mai laifi, ni ya kamata na yi apologizing naka. Don Allah ka yi haƙuri uncle. I know you still having a hard time. Ka yi haƙuri ka ji uncle?" Bai ce komai ba sai tsare ta da idanuwa da ya yi. Abubuwa da dama ne suka kawo a kwanyarsa wanda ba zai ce ga ma'anarsa ba. Muryar Maryama ya jiyo tana faɗin, "Uncle, bari in kawo maka ruwa." Bai sami zarafin amsa mata ba sai miƙewa da ya yi ya ɗan matsa gefe yana amsa wayar Dr. Ashraf. Matashin likita ne da yake so ya sami gurbin aiki a asibitin AT. AT ya yarda da kwalinsa saboda Ashraf tun da suka yi aiki tare a TH duk matashi ne da ba zai wuce shekara 32 ba, amma yana da ƙwazo da sanin aikinsa, shi yasa samun aiki ba zai masa wahala ba a ko'ina. Shi kansa AT ya ji mamakin yadda Ashraf ya nace sai dai ya yi aiki tare da shi. Hakan na da alaƙa da sabon da suka yi na yin ayyuka a wurare daban-daban, hatta a Teaching Hospital. Shigowar Hajiya ya yi daidai da idar da wayarsa, a tare suka jero suna shigowa da Hajiya, sai faman hura hanci take tana a a a a ciki ciki ta ansa masa ala dole ita dai ta yi fushi don Hajiya ta ƙi jinin ɗabi'ar AT na sakalta yara da yake a cewarta ɗabi'ar Yahudawa ne. A baranda suka yada zango, ta kwaɓe hijabinta tana fifita da shi, lokaci guda tana rangaɗa kira ma Maryama, "Maryama, Maryama." Ƙarasowa Maryama ta yi haɗi da ajiye tiren ruwa gaban AT da ke faman gaida Hajiya tana amsawa ciki-ciki.
Uncle, ga ruwan, ta faɗa sanda take ajiyewa. Murmushi ya ɗan sakar mata kafin ya ce, "Sannu Maryama, na gode ko." Maryama na murmushi ta juya tana mai "Hajiya, sannu da dawowa." Hajiya ta amsa kafin ta warware kullin bakin zaninta, ta ciro goro a leda ta miƙa wa Maryama ta ce, "Ungo, wanko min su yanzun nan." Ta yi maganar fuska nan a tamau a tamke. A tare Eti da Maryama suka kalli juna, sarai sun san don Eti ya ji haushi Hajiya ta yi hakan. Ko ta kansu Hajiya bata bi ba, ta ciro asuwaki ta fara goge bakinta. Eti ya gane kallon da Maryama take masa na tambaya ne, don dama sun saba yar haka. Wata rana yakan kyafta mata idanuwa ko ya bi bayanta ya ce ta faɗa wa Hajiya goron akwai tsutsa. Amma yau kan sam babu fuskar wasa a tattare da Hajiya, don haka gyaɗa ma Maryam kai yayi alamun ta wanko goron. Sai da suka sakar ma juna murmushi kafin ta wuce. Maryama ta wuce, Eti ya tattaro nutsuwarsa ya maida su ga mahaifiyarsa.